Wannan local economy na masu sana'a hannu, na ƙananan 'yan kasuwa masu kawo kaza guda, akuya guda kasuwa, da mai kawo tiya guda, da mai kawo buhuna, da mai tuƙa wheelbarrow, da mai sana'ar jima ko mai yin walda ko mai yin ƙira. To wannan local economy fa shi ne yake riƙe da tattalin arzikin Najeriya.
Masu ƙananan sana'o'i ne ginshiƙin tattalin arzikin Najeriya, inji Gwamna Masari. Gwamna Masari ya bayyana haka ne a ranar Laraba, 23 ga watan 11, shekara ta 2022, lokacin da gamayyar ƙungiyoyin ƙanana da matsakaitan sana'o'i suka kawo mashi ziyara a fadar gidan gwamnatin jihar Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, ya bayyana shugabannin ƙungiyar sun gabatar masa da maƙasudin ziyarar da suka kawo mashi. Gwamna Masari ya ja hankalinsu da su riƙe sana'o'insu da darajar gaske. Gwamnan ya ƙara da cewa.
Kowace irin kaiwa da kawowa da ake kasuwa ce, sana'a ce. Wannan local economy na masu sana'a hannu, na ƙananan 'yan kasuwa masu kawo kaza guda, akuya guda kasuwa, da mai kawo tiya guda, da mai kawo buhuna, da mai tuƙa wheelbarrow, da mai sana'ar jima ko mai yin walda ko mai yin ƙira. To wannan local economy fa shi ne yake riƙe da tattalin arzikin Najeriya. Kar ku daɗa, kar ku raga. Kashi 90 na masu sana'a kowace iri ce bisa ɗari suna da mataimaka daga ɗaya abin da ya sama. To ashe kun ga su ne suke da nauyin ɗaukar mafi yawan al'umma. Saboda haka wannan abin da ya sa mu muka yi lissafi, muka hangi cewa wa'annan in ba don su ba, da tattalin arzikin ƙasa ya tsaya cik. Yanzu kai, inda za a wayi gari a ce ko duka nan garin da masu okada da masu yawon babura sun tsaya cik, ka ga ruɗanin da zai sauka nan, ba ƙaramin ruɗani za a samu ba. To haka kowace sana'a. To kaga ta haka ne za ka iya fahimtar muhimmancin masu sana'o'i da kuma rawar da suke takawa wajen tattalin arzikin ƙasa.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban tawagar gamayyar ƙungiyoyin, Alhaji Abbati Muhammad Nata, ya ce.
Mai girma gwamna, muna ƙara godiya. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Katsina bisa ga irin goyon bayan da yake ba mu mu masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i a cikin faɗin jihar Katsina baki ɗaya, saboda irin abubuwan alkhairin da ake mana ne. Babu wata ƙungiyar da ke wurin nan wadda bata ci irin albarkacin alkhairin da ita wannan gwamnati take ba. Yasa muka ga ya kamata mu zo mu yi abin da ya dace domin mu biya bashin da ake bin mu. Amma kamin in nisa, ya kamata in faɗi makasudin ita kafa wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya ta Katsina Land Skill and Business Owners Development Forum, KASBODEF, mun ƙirƙire ta ne saboda mun zauna mun yi nazari. Cikin nazarin da muka yi, mun yi tour, mun je Lagos, Mun je Kaduna, mun je jihar Kano. Muka gano cewa ya aka yi wa'annan ƙasashen suke cin gaba. Alal aƙalla mun ɗauko misali da jihar Lagos. Akwai lokacin da ɗan takararmu na shugaban ƙasa a halin yanzu yana gwamna a jihar Lagos, aka riƙe mai irin abin da ake bayarwa daga gwamnatin tarayya. Amma jihar Lagos ba ta tsaya ba. Muka bincika muka gano cewa menene ya riƙe wannan jihar. Sai a gano ba wasu ba ne, masu saye da saidawa ne tare da masu sana'a hannu. Sannan kuma bincike ya nuna cewa duk duniya ma baki ɗaya, duk ƙasar da ta shahara, ko Japan ko Ingila ko India, to suna dogaro ne ta tasirin irin gudunmawar da masu saye da saidawa da masu sana'a hannu suke bayarwa. Ta ɗauki alƙawarin cewa ba gudu ba ja da baya, za ta yi ƙoƙarin duk irin abin da za a yi mu ga cewa ɗan takararmu tun daga sama har ƙasa mun ci nasara a wannan tafiya da ake cikinta a halin yanzu. Mai girma gwamna, muna godiya bisa ga irin tallafi da ake bamu. Kwana-kwanan nan ma mafi yawan suna ta jin alert a ƙarƙashin ofishin Andaje bisa ga wannan gudunmawa da aka ce za a ba da. Mafi yawan masu kamfuna da mu 'yan ƙungiyoyi mafi yawa suna ta jin alert alert kwanan nan. To muna ƙara godiya. Me dalilin mu na faɗin haka? Abin nan ba dubu ba ne ba. Bawan Allah nan ya je SMEDAN. Mun ga kuma irin abin da ya yi a SMEDAN. Sannan kuma SMEDAN mun tabbatar cewa duk wanda ya riƙe SMEDAN, in dai zai riƙe ta tsakanin shi ga Allah, to zai san ciwon mai sana'a hannu, kuma zai san ciwon mai saye da saidawa. Mun ziyarce shi a karo na farko, mun zauna tare da shi, muka ce za mu yi mai mubaya'a, amma mu ma ga irin abin da muke nema gare shi, kuma ya tabbatar mu cewa 100% zai yi mu santa tamu ta kanmu wadda za ta kula da sana'o'inmu na masu saye da saidawa. Muna faɗin wannan ne da babban murya saboda mun yi magana tare da shi, wanda a lokacin ma yake cewa mu sa rediyo ko mu sa waya mu ɗauka, inda in ya ci gwamna bai cika mu wannan alƙawari ba, mu ma kunna mashi a gidan rediyo kowa ma ya ji.
Taron ya sami halartar shugabannin ƙungiyoyi sama da 20 daga sassa daban-daban a faɗin jihar Katsina, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Sani, Mobile Media Crew.